الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك ينقوى. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 2 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 10 a shekara ta 2023 miladiya. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen Suratu At-Talaq, da haka yau za mu tashi farkon Suratu Tahrim. Suratu Tahrim ita ce sura ta 66 idan mai lissafi ya ɗauko na surorin Alƙur'ani mai girma daga sama. Mala ya ce Suratu Tahrimi madaniya. Suratu Tahrim an saukar da ita bayan Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina. Wahiya 12 aya, ayoyinta guda 12 ne. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da surar take karantarwa, bayanu kaifiyati tahammuli mashakilil ahli, bayanin yadda ya kamata dukkan wani magidanci ya ɗauki ɗawainiya da matsalolin iyalansa, wa wujubi ta'alimihinna, da kuma wajabcin karantar da su iyalai, wa ma yattasilu bizalika, da dukkan abin da ke da alaka da haka. Kaga kenan ya kamata a ce dukkanin wanda yake sabon ango a yi masa ƙwarya-ƙwaryar bita na Suratul Tahrim, kamar yadda dukkanin wata sabuwar amarya yana daga cikin koyarwar sahabbai a yi mata ƙwarya-ƙwaryar bita na Suratu An-Nur. Nana Aisha ta ce: "Allimu nisa'akumun nura wal ghazla", ku koyar da ‘'ya'yanku mata Suratun Nuri kuma ku koya musu sana'a, ko dai sa'a ko ɗinki ko dai wata sana'a ta hannu. Domin lallai aure yana buƙatar sanin makamar aiki. Namiji yana da buƙatar ya sani, ita ma mace tana da buƙatar ta sani. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Kitabul Aimani wan Nuzur cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi ko Ubaidu ibn Umair kala ya ce: "Samitu Aishata", na ji uwar mumine Aisha, Allah ya kara mata yadda, tazu'umu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yamkuthu inda Zainaba. Nana Aisha tana ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan je ɗakin Nana Zainab ko gidanta ya zauna ya daɗe saɓanin yadda ya saba zama, domin yana daga cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk bayan sallar la'asar yakan kewaye dukkanin gidajen matayensa ko ɗakunansu guda tara. To kowace ya shiga gidanta ko ɗakinta, an san iya lokacin da yake ɗauka, yakan yi musu lokaci ne daidai da daidai. To kwana ɗaya biyu sai aka ga idan ya shiga ɗakin Zainab bintu Jahash ko gidan Zainab bintu Jahash sai ya daɗe bai fito ba, yakan ɗauki lokaci sama da yadda yake ɗauka a sauran ɗakuna, sama da yadda ya saba yi a wajenta sai yake ƙarawa. To wannan sai yasa da yawa daga cikin matan Annabi suka shiga damuwa irin ta ‘ya'ya mata, damuwa ta kishi da bin diddigin wai me yake faruwa ne. An gane ko? To shine Aisha take ba da labarin yadda abin ya kasance. Ta ce wa yashrabu indaha asalan, abin da ya faru, Annabi in ya shiga gidan Zainab sai ya sha zuma. To kamar yadda dukkan matan Annabi sun sani, yana daga cikin abin da Annabi ya fi so sallallahu alaihi wasallam na abin da ake ci Shine zuma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana son zuma. Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbul hulwa wa yuhibbul asala. Annabi yana son abu mai zaƙi kuma yana son zuma, yana son alawa, yana son chocolate, yana son zuma sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin ɗabi'ar annabi, idan kai masa kyautar zuma ka bashi yana sha, to za ku daɗe kuna hira da shi saboda daɗin wannan zumar. Kuma wannan ɗabi'a ce ta dukkanin ɗan adam. Ɗan adam ya fi ɗaukar lokaci idan yana mai cin abinci, zai daɗe yana hira, zai daɗe kafin ya gama, musamman idan abincin nan ya yi daɗi, kuma musamman idan yana da ladabi da tsari na cin abinci, babu hannu baka hannu ƙwarya, ba a ɗora wani sai an gama cinye na baki. To wannan yakan sa zaka ga hira ta daɗe, an ɗau lokaci. To annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga wannan ɗabi'a tasa ta san zuma da Nana Zainab ta sani, sai Zainab ta je ta samo zumar ta mai kyau sai ta ajiye a ɗakinta. Duk lokacin da annabi ya shigo ɗakinta sai ta zuba masa zumar, sai ya hau lasa. To yana lasa suna hira sai ya daɗe. To ita buƙatar ta ta biya, buƙatar ta dai a ce an daɗe a ɗakinta sama da ɗakin kowa. Domin su mata wannan shine yaƙin su, shine jihadin su. Ya za ta yi ta danna ‘yar uwarta, ya za ta yi ta samu kulawa ta ɓangaren miji sama da na ‘yar uwarta, ya za ta yi a ce tafi. Wata matar ko da a ɗakinta mijinta marinta yake yi, amma in dai in an fito waje gaban ‘yar uwar za a nuna tana da aji, ita wancan ruwa ta sha ba matsala. To da haka dai wannan ɗabi'a ce ta mata, ko mun imaninsu ko mun rashin imaninsu. Sai dai masu imanin daga cikinsu su ba sa neman matsayi a wajen miji ta hanyar saɓawa Allah, ta wajen tsafi ko wajen sharri ko ƙage. Kamar yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka rayu. Ba a taɓa samun wata taiwa wata ƙage ba ko taiwa wata sharri ba, ballantana kuma a ce ta je wajen boka. Wannan shine bambanci kawai na tsakanin mace mai imani da mara imani wajen neman matsayi a wajen miji. Idan mace ta zama ba ta da imani, to idan ta yakan rufe ne, duk abin da za ta yi ta ga ta danna ƴar uwarta za ta yi, ko da za ta haɗa da tsafi, ko da za ta yi mata sharri, za ta yi mata ƙage, za ta yi mata ƙazafi. Wasu matan sukan je su samo takalmi na wani gardi sai su zo su aje a ƙofar ɗakin kishiyoyinsu ba tare da kishiyoyin sun sani ba, wai dan idan miji ya zo ya ɗauka wani namiji ya zo har ya manta takalmi. Ko ta samo warin wando, gajeren wando, ta jefa mata a ɗaki dan ta sa a zarge ta da tana kwartanci ko tana yin wani abu makamancin haka. Ko kuma a zamanance wata sai ta bawa wani gardin namiji lamba waya kishiyarta, sai ta gaya masa sai ranar da mijin yake ɗakin kishiyar ƙarfe 2 ko 3 dare sai a bugo waya. Sai ka ga mace ta rasa ina za ta sa kanta. Kuma an samu namiji mara tsoron Allah, wani an ce za a biya shi kuɗi, idan miji ba yadda za a yi namiji ƙarfe 2 ƙarfe 3 dare yana ɗakin matarsa waya ta yi ringin, hankalinsa bai je wajen ba. Idan ya karɓa ya ɗaga, in ya ji muryar namiji ne, kuma namijin sai kaga yana ƙoƙarin nuna wai ya santa. Haba wance, baki san ni ba, ni ne fa wani. Shikenan ya dagula mata lissafi. To an samu namijin da ba yi da experience, bai san sharrin mata ba, to shikenan baka yi wasa ba sai ta kashe maka aure, sai ta sa ka zargi yar mutane da sharrin da bata ji ba bata gani ba, ita ko ba ruwanta. To wata mara kirkin kuma idan da haka ta yi wannan sharrin, inda za a dawo wajenta ana neman shawarar ta me yake faruwa, sai ta ce ato da ni na faɗa dai da sai a ce kaza, daman mun sha gani, daman rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, sai ta ta. To da wannan zaka gane bambancin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce a gidan Annabi babu wacce muke tsama da ita irin Zainab bintu Jahash. Domin daman gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam group biyu ne, da group ɗin Aisha da group ɗin Zainab. To group ɗin Zainab, ita Zainab ɗin ita ce leader. Duk wanda suke cikin group ɗin ba sa iya tankawa Aisha. Zainab ce kaɗai in Aisha ta yi abu take iya tarata ta tanka mata. To amma baka ji shaidar da Aisha ta yi wa Zainab ta alkhairi ba. Lokacin da aka yi wa Nana Aisha sharrin ta yi zina, Aisha ta ce a lokacin nan muna tsaka da competition a gidan Annabi. Inda Zainab ba mutuniyar kirki ba ce, ta samu damar da za ta ɓata ni. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi bai sauka ba, yana ta bi yana shawara da mutane. Yayi shawara da wancan, ya tambayi wancan, ya tambayi wancan. Ta Ta ce amma Zainab bata ce komai ba, bata ƙara da komai ba, har ma sai da aka samu wata daga cikin ƴan uwan Zainab, ita ce Nana Hamna bintu Jahash, ƴar uwar Zainab bintu Jahash, ita ta ɗauki gabarar ta ƴar uwarta kishi, bal ma ta yi kishin da ya wuce na ƴar uwarta ta yi abin da ake cewa kafi mai kora shafawa. Shi yasa ta rinka shiga gari tana ɓata Aisha, wai dan ta taya ƴar uwarta kishi. Shi yasa da ayoyin suratul Nur suka sauka aka wanke Aisha daga wannan sharrin, cikin wanda Annabi yayi wa bulalar ƙazafi da Hamna bintu Jahash, kanwar Zainab. Amma Aisha ta ce ba zan taɓa manta abin da Zainab ta yi min na alkhairi ba, ba ta cutar da ni ba, ba ta yi min sharri a wajen miji ba. Amma Zainabu bintu Jahashin fa asamaha Allahu bidiniha. Aisha ta ce kun ga Zainab ƴar Jahashu, Allah ya tsare ta saboda tsoron Allahnta, ba ta sa baki a cikin wannan abu ba da sunan kishi ko makamancin haka ta ɓata ni a wajen miji. To ya kamata iyaye mata sai a yi hattara. To da haka Aisha take ba da labari dangane da wani abu da yake faruwa a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da matayensa, wanda wannan zai iya faruwa a gidan kowa kowa, domin da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Duk nagartan mijinki ba zai kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, duk nagartan matarka ba za ta kai ummahatul mu'minina, matan manzo Allah ba. To duk abin da ya faru a gidan Annabi yana nuna zai iya faruwa a gidan kowa. In matan Annabi za su yi faɗa na kishi, saɓani na kishiya da kishiya, to ba matar da ba za ta iya saɓawa da ƴar uwarta ba akan kishi, duk imaninta, duk sallarta, ko a gindin Ka'aba kuka haɗu. Ina fata an gane. To wannan kenan. Da haka na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa Annabi ya kasance yana zama a ɗakin Zainab ya daɗe sama da yadda yake zama a ɗakunan mu. Wa yashrabu indaha asalan, kuma yana shan zuma a wajenta. Fatawata'atu ana wa Hafsatu. Aisha ta ce sai muka haɗa baki ni da Nana Hafsa. An gane ko? Hafsa ma tana cikin group ɗin Aisha. Da haka za a yi juyin mulki na ruwan sanyi, halastaccen kishi. An gane ko? Da haka Aisha ta ce sai muka haɗa baki da ni da Hafsa, an ayyatana ko an ayyatuna da kala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam faltaqul lahu. Muka ce duk wacce Annabi in ya fito daga ɗakin Zainab ya shiga ɗakinta, ko ni ko ke, to mu ce da shi inni ajidu min kariha magafir, ni na ji warin ƙwaron magafir. Magafir wani ƙwaro ne da yake hawa kan zuma ya mata kashi. To idan yayi wa ruwan zuma kashi, idan ka sha wannan ruwan zuma sai ka rinka warin wannan ƙwaron, kamar gwano ne ya taɓa jikin abu, ba ana jin warin gwanon ba a jiki? To haka shi magafir yake, wani ƙwaro ne yana bin zuma dan ya sha, to kuma garin sha sai ya mata kashi. To in yi mata kashi, kai kuma idan ka zo ka sha zuman da kashinsa a jiki, to sai bakinka ya rinka warin kashin magafir. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tsarki ne da rai da bayan rayuwa. To amma tsakanin miji da mata sai Allah. Matan Annabi sun fi kowa sanin tsarkinsa. To amma ita mace tsakaninta da mijinta ba a shiga tsakani. Matarka za ta iya gaya maka magana da ko iyayenka ba za su iya gaya maka ita ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama gumin jikinsa ma ƙanshi yake, ballantana ka ce wani an ji wani sauyin yanayi tare da shi. Shi abu mai mara daɗin ƙanshi ma in ya haɗu da shi me yake zama? Mai ƙanshi. Wa kam ɗalihin walla bihi wa huwa salihu. Haka Alfazazi ya ce, yau da dama mutumin banza raɓuwarsa da Annabi sai ya zama mutumin kirki. To haka ko wani abu ne mara daɗin yanayi, in dai ya mannu da manzala sai ya me? Sai ya canja ya koma mai daɗin yanayi. Wannan shine abin da sahabbai suka sani, wannan shine abin da matansa suke faɗa. Sayyidina Abubakar lokacin da Annabi ya rasu ya zo ya buɗe fuskarsa ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah, da rai da bayan rai ƙanshi kake, ba abin da ya canja naka, saɓanin dukkan sauran mamata. Da sau da dama mutum yana ƙanshi in yana da rai, in ya mutu minti ɗaya sai ya canja. Wannan kuma halitta ce ta Allah, ganin dama ne na Allah. Yaso da dama mutum in ya wanka ya fesa turare sai ya ta ƙanshi, amma da ya gumi fa sai ya koma wari. Amma manzo Allah ko bai fesa turare ba, guminsa ma ƙanshi yake. Matan Madina suna kawo wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kwalabe na turare, in Annabi yayi baccin rana ya gumi su ɗiban musu guminsa. Suka ce in muka ɗebi wannan gumin muka haɗa da kowane irin turare to ya zama everlasting.
Babu wani turare da yake kai wannan turaren ƙanshi saboda albarkar gumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma tare da haka annabi yana wanka, yana fesa turare, yana tsafta, yana aswaki, yana sa kwalli, yana taje kai. Amma kai ga kanan ga kanan kuma ka ki wanka, ga kanan ga kanan kuma baka goge baki, ga kanan ga kanan, ko dan uwanka namiji ya rabe ka sai yana yi yana kau da kai, ballantana matarka. To da haka mata da miji sai Allah. Aisha da Hafsa suka haɗa baki suka ce idan annabi ya shigo duk mu haɗa baki mu faɗi kalma ɗaya dan ya ɗauka gaske ce, alhalin kuma ba gaske ba ce, amma ƙarya ce ta tsakanin miji da mata wanda manzo Allah ya halatta. Miji yana iya wa matarsa ƙarya dan a zauna lafiya, mata tana iya wa mijinta ƙarya dan a zauna lafiya, amma ba saurayi da budurwa ba. Saurayi da budurwa gaskiya da gaskiya ce, malam ya sai malam. Da haka Aisha ta ce idan annabi ya shigo ki ce masa ya naji kana warin magafir, ni ma in ya shigo zan gaya masa haka. Suka haɗa baki akan haka. Manufarsu shine shi da kansa ya gaya musu me yake sha a ɗakin Zainab, su ji daga baki, suna zato amma su ji daga bakinsa. Sannan na biyu, dan su yi juyin mulki a daina sha. To wannan yana nuna maka duk dagewar namiji, duk dakewarsa, duk jajircewarsa, duk sadaukantakarsa, domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama jarumi ne uban jarumai, sadauki ne uban sadaukai. Amma bari ka ga yadda mace za ta juya shi, saboda ita mace haka Allah ya yi ta, tana da makamin juya namiji komun sandarewarsa. Manzo Allah da kansa ya faɗa ya ce ma ra'aitu minna qisati aqalin wa dinin azhaba bi lubbi rajulin hazimin min ihdakunna. Manzo Allah ya ce da mata ban taba ganin wata halittar Allah mai ƙarancin hankali da ƙarancin addini amma mai juya mai cikakken hankali da cikakken addini ba kamar ku. Sai ka zama liman amma matarka sai ta rinka juya ka. Ayoyi ina ruwanta? A waje kake liman, a gida mamu ne kai. Sai ka zama sarki, a ga waje kana mulki, a gida kuma kai ma bafade ne, mulkarka ake yi. Manya kenan. Da haka wannan yana iya faruwa. Kuma mace ta iya juya namiji shine cikar ka zama namijin. Amma ka ce ni ba a juya ni, ni na a ƙarya kake, baka isa ba, namiji bane kai. Kamar mace ce ta ce ita ba ta yanga, ai ita ba ta yanga, ita jaruma ce, ita in ta ga kyankyaso ba za ta gudu ba. Ai wani gudun da mace take wa kyankyaso ba tsoro bane, kissa ce. Wai wani babarbare ne dan Borno, Alan Gubro, ya je neman aure, sai aka ce to ga 'yan mata nan biyu za a turo ma, duk wacce ta ma da ita za a ɗaura aure. Sai aka ɗan aje bokiti da ruwa haka, aka ce su zo su ɗauka. Wata da taho wai ita za ta nuna jarumta, ta taho a guje a guje ta sunkuci bokiti, ya ce a'a wannan ina, wannan bata ci ba. Ya za ki ɗau bokiti da sauri kamar yadda namiji yake ɗauka? Me bambancin ki da namiji? Amma ita mace ko hankici za ta ɗauka ta yi lankwasa ta yi karairaya kamar ba za ta iya ba, shine ta cika mace. Kai kuma ka zo za ka ɗauki itace a ga ka saɓe shi, to wannan shine mazantaka. A ga ƙwanjinka ya murɗe, ƙafarka ta cure, hannunka ya kanta ya tauri, to shine ka cika namiji. Amma namiji yana shafe-shafe, namiji yana neman maganin laushin hannu, to na me? Namiji yana neman maganin gashi ya yi lolo, to na me? Yanzu ita yalwa matarka da yalolan gashi, kai ma da yalolan gashi, to da me za ku burge juna kenan? Ai kai kai tauri, ita ta yi laushi, shine za a burge juna. Negative ya haɗu da positive shine ake samun wuta, amma negative ya haɗu da negative, ai wuta ba za ta kawo ba. To da haka dai wannan ba na ƙasu ba ne, kamala ce. Matarka ta iya juya ka, ta san halinka, abin da baka iyawa ita ta iya sarrafa ka ka yi. Wannan shine cikar mace, kai kuma shine cikar namiji. Na gaya mana labarin Abdurrahimu Sam'ani, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai magabata. Wata rana ɗalibansa suka ɓata masa rai, sai ya rufe makaranta, ya ce an daina karatu. Su je nan kamun kafa wajen abokinsa a lallaɓe shi yaƙi, su je can wajen sarkin gari yaƙi, su je can wajen attajiri yaƙi. A ƙarshe suka yanke shawara suka ce mu tafi gida. Sai suka je suka gaya wa matarsa. Da gari ya waye ana sallah asuba, shi da kansa yake cewa yau a dawo makaranta, a dawo makaranta, za a yi karatu. To shine wasu daga cikin ɗalibai abin ya ba su mamaki. Ka san ɗalibai akwai jafa'i.
Shine wani sai ya shiryo tambaya ce, ala gafata malam, wai me yasa an je ko ina a samo kanka aka kasa sai da aka je gida? Da shi kuma sai ya bada amsa cikin baiti na waƙa na hikima, yace laisa shafi'u allazi ya'tika muttaziran misla shafi'i allazi ya'tika uryanan. Yace yo me neman ceton da zai zo da babbar riga da rawani da 'yar ciki da wando, ka haɗa shi daidai da mai neman ceton da zai zo maka daga shi sai shi? Ai kaga ba ɗaya suke ba. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yayi wa mata baiwa kamar yadda kowa daga cikin maza shi ma da irin baiwarsa. Akwai abubuwan da sun keɓanta da shi, akwai abubuwan da mun keɓanta da shi, kowa sai ya riƙe nasa. Kuma Allah yana da hikima da yawa kowa irin nasa. To da haka dai Aisha da Hafsa suka haɗa baki akan cewa za su yi juyin mulki na ruwan sanyi, za su faɗi abin da ba haka ba don su canja wani abu da suke so ya canju a gidansu na aure. An gane ko? Sai su ce, suka ce sai mu ce da shi kuma akalta magafira, lallai ka ci tsuntsun magafir ko wani abu makamanta haka. A madadin su fito su ce ka sha zuma, sai suka yi kwana, lallai ka ci tsuntsun magafir, ƙwaran magafir. Kamar yadda yanzu ne duk kowa daga cikin mu nan, matarka da a ce za ta yi sa'ar jika ka, ma'ana ka yi jika da ita, wallahi in ta so yanzu in ka dawo daga duk inda ka dawo za ta gane daga ina kake, daga ina kake. Yanzu kun gani wata rana haka in ba karatu na yi ba, wata unguwa na tafi, mata na suna sanin yau ba karatu na yi ba, saboda suna bi a social media. Fa dakhala ala ihdahuma annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da kwa ya fito daga ɗakin Zainab sai ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin su biyun, ba a faɗi kowa ce ce ba, ko dai Hafsa ce ko Aisha. Faqalat zalika, sai ku ta faɗi haka lahu gare shi. Faqala, sai ya ce la, a'a. Domin magana ta farko kana iya deny, kuma daman ka san ba hakan bace ba, ko ba haka ba? Da haka da ta ce da annabi ka ci ƙwaron magafir, sai ce a'a ban ci ba. An gane ko? To shikenan sai magana ta wuce. To daman ita magana idan aka gaya maka ita sau ɗaya bata kama hankalinka ba, in aka faɗi na biyu fa sai ta kama hankalinka. Faƙala, sai annabi da kansa ya fasa kwai sallallahu alaihi wasallama, ya ce la bal sharibtu asalan inda Zainaba binti Jahashin. Ya ce a ni ba magafir na ci ba, zuma dai na sha a wajen Zainab. To an zo wajen, daman su abin da suke so su ji kenan, su san meye dalilin dadewar. Shin dadewar wani abu ake yi ko ba haka ba? Walan a'uda lahu, kuma sai annabi ya alkawari dan ya rarrashi ita mai tambayar, ya ce kuma ba zan sake ba. Duk waɗannan matan guda biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama duk fa ya haife su. Yanzu kaga ita Aisha wacce ita ce shugabar ‘yar autar annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce Fatima, domin a ‘ya'yan Khadija Fatima ita ce karama, to Fatima ma ta girma Aisha. Shi yasa Aisha da kanta take faɗa ta ce ban taɓa ganin Khadija ba, dan har Khadija ta zauna da annabi ta hayayyafa ta rasu, ko dai ba a haifi Aisha ba ko tana jinjinniya ba ta yi wayo ba. Amma kaga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake rarrashin ta, baya son bacin ranta. Haka dole sai ka lallaba matarka, dole wani lokaci sai ka yi yar murya, dole wani lokaci sai ka yi rarrashi, cikan mazantaka kenan. To amma duk da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan abu ya biyo da son zuciya ko wata za ta shiga haƙƙin wata, to nan kuma ba sani ba sabo. Ko maganar addini ta taso, to nan kuma ba sani ba sabo. Aisha ta ce idan ka ga annabi yana hira da raha da matansa, ba za ka ce shine annabi ba. A gidansa ma in aka kacame ana aiki da bayi da 'yan gida da matan gida, in ya shiga ciki ana yi, ba za ka iya nuna waye annabi ba. Saboda aikin da bayi za su yi shi ma shi yake yi, aikin da mata za su yi shi ma shi yake, saboda sauƙin kai da sauƙin hali da kyakkyawan mu'amala. Ta ce amma fa da an ce hayya alal sala, to kuma sai ya canja fuska, kowa sai ya tashi ya sallah, sannan za mu sake ganin fara'arsa. To amma kai ana kiran sallah da amarya tana canja tasha, kana cewa murɗo can, to ka lalata gidanka. Domin wanda zai baka kwarjinin da zaka juya iyalanka shine Allah. Domin Allah ne kaɗai yake da ikon ya sa duk taurin abu ya zama mai laushi. Yanzu kaga dabba, doki, jaki, raƙumi, alfadari, duk ƙarfin da suke da shi, amma ɗan ƙanƙanin yaro sai ya sarrafa su. Saboda me? Saboda Allah ya hore masa. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Idan ba dan Allah ya hore mana dabbobi ba, wallahi ba mu isa mu sarrafa su ba. To haka matanmu, Wallahi in ba Allah ne ya hore maka ita ba, baka isa ka juya ta ba. To shi kuma sirrin ya hore maka matarka, kai kuma ka bi shi. In dai zaka bi Allah, to duk na ƙasan ka zai bi ka. Amma wallahi matuƙar zaka saba wa Allah, to sai ya haifan maka da tawaye a gidanka. Saboda wannan shine tsarin biyayya. Duk lokacin da ka bi na gabanka, to na bayanka za su yi me? Za su bi ka. Amma matuƙar zaka taka na gabanka, to ka rubuta ka ajiye ranar da na bayanka za su biyo ta kanka. Wannan shine tsarin rayuwa. To da haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana mu'amala kyakkyawa da iyalansa tare da nuna musu girman Allah. Ka fi nuna wa iyalanka girman Allah sama da girmanka, ka fi nuna musu su tsoraci Allah sama da tsoronka, to shi kuma Allah sai ya sa su tsorace ka, sai ya sa su girmama ka. Kamar iyaye ne da 'ya'ya, duk lokacin da uba zai nuna wa 'ya'yansa girman Allah, girman ma'aiki, girman addini, to dole 'ya'yan za su girmama shi. Amma ka nuna addini ba komai ba ne, Allah bai da kima, manzo Allah bai da mutunci a wajen ka sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, to baka nemi ƴaƴanka su bi ka ba, ba za su bi ka ba. Allah ba zai taba sa su bi ka ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dan kyakkyawan mu'amala ba dan tsoro ba, ya ce da ɗaya daga cikin matansa, ga abin da nake yi a ɗakin Zainab in na shiga, kuma ba zan sake ba. To kaga cewa ba zan sake ba, ai kama akwai wani rarrashi a ciki, ko ba haka ba? Akwai wani ban haƙuri a ciki. To amma shin abin da Annabi yake yi a ɗakin Zainab ɗin laifi ne? Ba laifi ba ne. Namiji yana da damar ya shiga ko'ina a gidansa, a wajen kowace daga cikin matansa, ko ba ranar girkinta ba ne, kuma ya ci abinci a wajenta. Wannan shine abin da Annabi yake cewa ba zan sake ba da Annabi ya yi dan a zauna lafiya ne. Abin da Bahaushe ya ce, ana barin halal dan kunya. Amma Annabi ba laifi yayi ba. To amma duk da haka bari ku ji abin da Allah zai faɗa, wanda wannan shine sanadin saukar ita wannan aya. Al-Imam al-Bukhari ya ce, fa nazalat ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Wannan shine sanadiyar saukar ita wannan aya, ila qawlihi in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma li Aisha wa Hafsa. To shine Allah subhanahu wataala bayan bismillah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Ma'ana miji duk rarrashin da zai wa matarsa, to kada ya ce mata ba zan yi kaza ba ga wance abokiyar zama, alhalin kazan nan halal ne. A'a, in adalci ake so, yadda kai a can ita ma yi mata, amma ba za ka ce ba za ka yi a can ba. Domin mata suna da wata dabara, suna da wata kissa. Wata matar ba ta da dabarar jan hankalin namiji, ‘yar uwarta ta fita, to tunda ita ba za ta iya sa ka dariya ba, kuma sai ta hana ka dariya a can. Dan me kake mata dariya? Ta ce, to ya zan yi? Abin dariyan ne ya zo. To ni me yasa ba ka yi min? Bai zo ba ne. Ki koyi abin dariya ki ga yadda zan sheka. To amma laifi ne kai kuma waccan ta baka dariya ka ki, waccan kuma ta baka dariya ka yi. Kowace kai mata adalci. Duk yadda waccan za ta baka dariya, ba dole ba ne ta iya baka dariya kamar da waccan, domin sanya mutum dariya halitta ce, ɗabi'a ce, duk da ana koya, amma wata ba za ta iya ba. Wata sarakin mace ce ita, sai dai kullum kai ta ce mata ranki ya daɗe, ba dai kai ta ce ma ranka ya daɗan ba. Ita in ta yi fushi sai dai ka rarrashe ta, ba dai ita in kai fushi ta rarrashe ka ba. To yanzu ka haɗa irin wannan da waccan, wacce ita kullum za ta yi maka abin dariya, za ta kila ma har ta yi ma cakulkuli. Yanzu ɗazun nan nake gani a TikTok an sa wani ko miji da mata ne, wallahi ala, suna ta ƴar gala abin nan, me ake ce masa, gaɗa gaɗa, irin wannan ƴan ɗin. Da shine aka rubuta, za ka iya wa matarka haka, za ki iya wa mijinki haka. Tabbas akwai wanda za su iya, amma akwai wanda ba zai iya ba. Yanzu wani da matarsa ta kama hannunsa ya ɓata rai, kin ga ki ƙyale ni a gaban yara ne. Kaga wannan to yanzu da Allah in ba ta yi wasa da kai ba, da wa za ta yi wasa? Wata kuma ita bata iya wasan ba. Yanzu nan, yanzu da yawa mata muna samun irin wannan. Yanzu wata zaka ga tana da abokiyar zama, abokiyar zaman kila yarinya ce mai ƙananan shekaru, kila kuma wayayya ce. Wanda yana daga cikin matsalar, sai ka bar matarka ta kai shekara 40, 45, ka auro mata 'yar shekara 16, 17, ka haɗa rigima a gidan. Ɗan gwanda gwanda ka raba musu gida, domin ita wannan 'yar shekara 10 bata wuce sa siket ba, har yanzu bata wuce a yi mata dokin wuya ba. 'Yar shekara 60, 70 ko an kaga an cicciɓo ta, ai sai dai in asibiti za a kai ta, sai dai a ɗora ta ambulance. To sai kaga wata matar Mijin saboda tsabar ganganci, ta girma kuma ya ɗauko mata jikata, jikar sai ta zo ta sa jambaki, sannan kuma ta sa siket. To kaga ka haɗa tsohuwa da tashin hankali. Ranar ba bacci, in baka wasa ba sai bipin ta ya hau. To sai ka ji tana bugo waya tana tambaya, "Malam, yanzu ni fa ina da yara ƙanana, kuma ya kawo min wata yarinya kaza kaza." Ah to, ko ke ce na Hawa'u, ba haramci ya auro ƴar ƙarama yarinya. Yanzu dai aikin da ya kama ki shine ko ki dawo ki maimaita yarinta a karo na biyu, ke ma ki dawo da sa ƙaramin siket, ki dawo da shafa jambaki, ko kuma aiki ya kama ki. To da haka dai maza su san irin wannan. Idan kana da matar da take irin abu na jan hankali, wata ba ta yi, kada wacce ba ta yin ta ziga ka ka daina yi wa waccan, tunda halal ne. An taɓa bani labari, wani ya je auro mace yarinya, ita waccan matarsa ta ladan noma ba ta san ta masa komai ba, ba magana ta wanke masa underwears, ba da magana ta masa sannu da zuwa, ba magana ta masa a dawo lafiya. Gidansa kuma irin drive in ɗin nan ne. Yarinya ƴar ƙarama in zai fita ta kama hannunsa sai ta kai shi bakin ƙofa. Kuma ga su mata akwai gulma, su suke gano wa kansu abin da zai ta musu da hankali. Maimakon da kika san ba za ki iya wannan yaƙin ba, sai ki shiga uwar ɗaka in zai fita, kan ki gani abin da baki gani ba, ba ruwanki da shi. To amma sai ta laɓe a windo tana leƙe. Haka ƴar yarinya ta kai dattijo bakin ƙofa ta yi masa a dawo lafiya, zai dawo ta fito ta tare shi, ta wanke masa underwears. Kai ran nan ma yarinya kawai ta saɗe ta sa gajeren wando ta wanke mai mota. To shi ita tsohuwa tana ɗan gwada wani abin, ɗan kama hannun nan ita ma sai ta fara ɗan gwada, amma ita zuwa dokin ƙofar ta, ba a kaiwa gate. Ɗan kaza ita ma ta fara koyo. Ran nan dai da ta ga yarinya ta wanke mota ta ce, "Kai, wannan karuwa ce, ba zan iya ba." Kasa yana daga cikin abin da mace za ta faɗa in aka ƙure ta aka kai ta ƙar, ta ce da kishiyarta karuwa. In ta ce karuwa, wai tana nufin me iya kissa, kissar da an ta sha kanta ba za ta iya ba. Da haka dai irin wannan ya kamata mata a rinka updating kai, a rinka upgrading kai, an gane ko? A rinka modernizing kai, mata su rinka samun course na zamani da zamani. Yadda aka riƙe maza a 80s, ba da wannan dabarun aka riƙe mazan 90s ba. Yanzu kuma ana 2000 and above, da haka dole ne a samu sababbin me dabaru na riƙe maza, dabaru na riƙe maza. Iyayenmu mata da sun riƙe mazansu da girmamawa kawai, ba maganar raha ko wasa. Namiji an ɗauke shi saraki uba, amma yanzu ba haka ba ne ba. Yanzu namiji aboki ne, za a yi wasa, za a yi dariya, za a yi raha, ko ba haka ba? To kaga dole mata sai suna sabunta dabarunsu na riƙe mazaje. Ba wai faɗa ko tashin hankali zai sa namiji ya miki abin da ke so ba, a'a. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya so ya kashe wutar wannan fitina a gidansa ta hanyar haƙura da abin da haƙƙinsa ne, ba laifi ba ne in yayi, amma ya ce ya bari. To amma shi kuma Allah ya turo annabi ne don ya zama madubi. Abin da annabi ya ce ya bari, dole ne dukkan sauran maza su yi me? Su ma su bari. To in ku Allah baya so a bar wannan abu daidai ne, to ko annabi ya ce ya bari dan kansa, ya haƙura dan haƙƙinsa, Allah zai ce a'a, dawo ka yi, dan ana kallon ka a baya, wasu za su koya. Yanzu da wannan abin da matan annabi suka ce masa, dan me kake shan zuma, ya ce na daina, to da daga wannan da a ce aya bata sauka ba, yanzu baka isa ka je gidan wata wacce ba ranar girkinta ba ka ci abinci. In kai kayi laifi sai a kafa maka hujja da wannan, ai annabi ma ya shiga ɗakin Zainab ya sha zuma, da mata suka tada ƙayar baya ya ce ya bari, kai ma sai ka bari. Amma ba haka ba ne ba. Da annabi ya ce ya bari, sai Allah ya ce masa a'a, kar ka bari. Dan me ma za ka bari? Ai laifi ake bari, daidai ko ba a bari. Ina fata an gane. Kuma ita gaskiya ba son zuciya take bi ba, kowa sai dai ya bi gaskiya, ko yana so ko baya so, ko ta ma daɗi ko ba ta ma daɗi ba. Ba dole ba ne gaskiya a kowane lokaci ta ma daɗi, amma zaman lafiyar ka shine ka bi ta ko ba ta ma daɗi ba. Amma in ka ce za ka yi wa gaskiya tutsu da tawaye dan ba ta yi ma daɗi ba, to ka jira ranar da za ka yi kuka kuwa. Da haka Allah ya ce ya ayyuhan nabi. Na farko ku kalli kalmar da Allah ya amfani da ita don girmamawa, ya kai wannan annabi mai girma. Kamar gwamna ne zaka kira shi, wanda manzo Allah ya fi gaban dukkan wani gwamna, ya fi gaban dukkan wani shugaban ƙasa, ya fi gaban dukkan wani saraki. To amma kowa da irin title ɗinsa. Gwamna ko sunansa Ado, bai kamata ka ce da shi Ado ba, Your Excellency.
Sarki ko sunansa Tanko, bai kamata ka ce da shi Tanko ba, sai dai ka ce da shi mai martaba ko mai alfarma. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya kira shi da title ɗinsa don girmamawa. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, sannan lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Faɗa ne amma a cikinsa akwai girmamawa. Kaga an ce ya ayyuhan nabiyyu, sannan kuma lima, kamar ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Bisa da dama Allah yakan yi wa annabi faɗa, amma in zai masa faɗa sai kaga a ciki kuma akwai girmamawa, babu tozartawa, akwai mutuntawa, babu kaskantarwa. Da haka ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, lima tuharrimu, dan me kake haramtawa kanka ma ahallallahu laka, abin da Allah ya halatta maka, tabtagi maradata azwajika, dan neman yaddar matayenka. Mala ya ce ma ahallallahu laka min ummatika min amatika Mariya, abin da Allah ya halatta maka daga kuyangarka Mariya. To akwai wata ruwayar ta biyu wacce take nuna sababin saukar ayar akwai wani dalili bayan wannan, domin akwai abin da malaman ulumul Qur'an suke kira da ta'addudul asbab, abubuwa da yawa su faru sai aya ɗaya ta sauka ta yi magana a kansu duka. To ba laifi ba ne in an ce kaza sababin saukar ne, kaza ma sababin saukar ne, kaza ma sababin saukar ne. A wata kissar an ce wata rana ne na Hafsa ta yi tafiya ta je unguwa. To bayan ta yi tafiya ta je unguwa kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai buƙata ta ya mace ta motsa masa. To a gidan akwai Nana Mariyatul Qibtiyya. Mariyatul Qibtiyya kuyangarsa ce, ita ce wacce ta haifi Ibrahim al-Mu'azzam, autan ƴaƴansa. An gane ko? Wanda ita Mariyatul Qibtiyya asalinta wani sarki ne na Misra ya bawa annabi kyautarta, sunansa Muqawqis. Muqawqis sarkin Misra. Lokacin da annabi ya tura masa da wasiƙa ta ya shiga musulunci, wasiƙar ta yi masa daɗi, ya ji daɗi, sai ya aiko wa da annabi tukuici da hadaya ta jaki da kuma kuyanga. Kuyangar ita ce Mariyatul Qibtiyya, jakin ana kiransa da suna ya Afur, sunan da annabi yake gaya masa kenan, ya Afur. To wannan kuyanga sai manzo Allah ya maida ita sadaka, bai wanda yake kwanciya da ita kwanciyar aure, wanda wannan ya halatta. To shine lokacin da Hafsa bata nan, sai annabi ya kirawo Mariyatul Qibtiyya, ta zo ɗakin Hafsa kan gadon Hafsa, kuma annabi ya kwanta da ita a nan sallallahu alaihi wasallam. Ana tsaka da haka kuma sai Hafsa ta dawo, sai ta gani, sai ranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi. To shine daga nan annabi ya rarrashe ta, ya ce ki kwantar da hankalinki, daga yau ma ba ni ba Mariya, ba zan sake kwanciya da ita ba, wai duk daidan ta huce. Wasu malaman suka ce wannan ma sababin saukar ayan ne. To kaga dai ko wancan ne ko wannan ne, duka abin ya zama ɗaya, haramta wa kai ne abin da yake mai halal. To da wannan za mu fahimci ashe mai gida yana da ‘yancin ya kira matarsa da ta halatta ya kwanta da ita a ɗakin wata wacce ita ma matarsa ce, kuma ko da ba da izinin waccan ba. An gane ko? Mata za su iya cewa akwai cin fuska. Ina wani cin fuska? Kai da kaya mallaka wuya ne. Ko da kina takamar da gadan da kabet ɗin da kaza da kaza naki ne, amma a ina suke? A gidansa, a ɗakinsa. Lokacin da kike gidanku an miki kabet, an miki durowar, an miki gadan. Ashe gadan an yi shi ne dan wa? Dan shi, dan shi. Da haka dan yayi amfani da gadan koda ba da ke ba ne bai yi laifi ba, sai dai in dan a zauna lafiya ne bai hakan ba, wannan ba laifi ba ne. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba kwanciya a ɗakin ne Allah ya ce me yasa aka yi ba, kwanciya da ita Mariyar, domin ita Hafsa ba damuwar ta kwanciya a ɗakin nata ba, a'a damuwar kwanciya da Mariyar. Wannan kishi ne kawai ya motsa. Da haka dai wannan ya nuna yin hakan halal ne, wancan ma halal ne. Ka ci abinci a ranar da ba girkin na wance ba a gidan wance ba laifi ba ne. Sannan ka kwanta da wata mata a ranar da ba girkin ta ba, shi ma ba laifi ba ne ba. Kwana shine ba a yi, in kwana ake yi sai a ɗakin kowace, sai a ɗakin mai girki. Amma buƙatar mace na iya motsawa miji kuma ta yi mai girki a ranar, ƙila tana al'ada, ƙila ba ta gari, to shikenan sai a ce kuma yana da wata matar ba zai je wajenta ba? Ya zai yi kenan? To in haka ne, me amfanin mata biyu? Ina fata an gane. To da haka dai wannan halal ne, wanda zaka ji wani lokaci wasu saboda jahilci suna cewa wai haramun ne.
Shine ma Bahaushe yakan ce shege. In Bahaushe ya ce shege, me yake nufi? Ba ɗan da aka haifa babu aure ba, wannan ba shine asalin kalmar shege a Hausa ba. Asalin kalmar shege a Hausa wai ɗan da aka samu cikinsa a ranar da ubansa ya sadu da uwarsa kuma ba girkinta ba ne, shi mata suke cewa shege. Amma ɗan da aka samu ba ta hanyar aure ba, ya sunansa? Ɗan gaban fatiha shine asalin sunansa. Ɗan gaban fatiha shine ɗan da ba na aure ba. Amma shege wai ɗan da aka sadu da uwarsa ba ranar girkinta ba. To ina wanda in banda shiririta, ina za a samu shege a ɗaure? A gidan aure kuma a samu shege, wannan wani irin shirme ne? Da haka babu shege a gidan aure. To da haka dai a nan malam shi sai ya kawo wannan sababin, Ibn Kasir kuma ya kawo wancan, duk da ya kawo wannan din shi ma. Ibn Kasir ya ce thumma rawal Bukhari fi kitab at-talaq an Aisha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu al-hulwa wal asala wa kana idan sarafa min al-asr dakala kaza kaza kaza. Ya kawo wata ruwayar mai tsawo. To da haka dai duka biyun su ne sababban saukar ayar, ko wannan ko wancan. Da haka dukkaninsu Allah ya nuna halal ne kuma yin sa ba laifi ba ne ba. Mala ya ce lamma waqa'a fi baiti Hafsata, abin da ya faru shine annabi ya sadu da Mariyatul Qibtiyya a ɗakin Nana Hafsa, wa kana ga'iba, lokacin Hafsa din bata nan, ta je unguwa, fi baiti abuwaiha, ta je gidan iyayenta, gidan Sayyidina Umar kenan. Faja'at, sai ta dawo ta tarar da abin yana aukuwa, wa shaqqa alaiha, kuma sai abin ya tsananta a gare ta. Ƙauna zalika fi baitiha, wai a ce annabi a ɗakin ta dan bata nan ya sadu da wata, wa ala firashiha, kuma akan gadanta. Haythu qulta hiya haramun alayya, daga nan ne manzo Allah dan ya rarrashe ta ya ce to daga yau na haramta wa kaina Mariyam ma bazan sake mu'amala aure da ita ba. To shine Allah ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka. To a nan ya kamata mu lura, ashe kenan maganar halal da haram Allah ne kadai yake da iko akanta, ko annabi bai da iko akanta. Ko annabawa da zaka ji an ce annabi ya halatta ko ya haramta, ana nufin ya isar da bayanin halaccin ko haramcin, amma ba wai ya halatta a karan kansa ko ya haramta a karan kansa ba. Domin inda annabawa su suke halattawa a karan kansu ko su haramta a karan kansu, to da wannan abin da annabi ya Allah bai masa faɗa ba. An gane ko? Da haka ko annabi ne ya ce kaza haramun ne, yana nufin Allah ya haramta, ni kuma ina gaya muku. Ko ya ce na haramta wa kaina, yana nufin Allah ya yadda in haramta wa kaina, ni kuma ina shaida muku. Kamar yadda Allah ya ce kullu ta'ami kana hillal li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Dukkan wani abinci halal ne ga banu Isra'ilawa, sai dai abin da shi Isra'ilu, shine annabi Yaqub, harrama ala nafsihi, ya haramta wa kansa. Ma'ana ya haramta da izinin Allah, domin ya haramta ne ta hanyar bakance. To shi ko bakance addini ne, Allah ne ya shar'anta, da haka Yaqubu ya yi aiki da shi. Kaga kenan asali dai Allah shine mai halattawa, shine mai haramtawa. Shi yasa Salmanul Farisi ko wani daga cikin sahabbai yake cewa alhalalu ma ahallahu Allah fi kitabihi wal haramu ma harramahu Allah fi kitabihi. Halal kawai shine abin da Allah ya halatta a littafinsa, haram kawai shine abin da Allah ya haramta a littafinsa. Ma'ana Allah ne kadai mai ikon halattawa ko haramtawa, amma ba wani ba. To in annabawa duk da girman su da darajar su ba su da ikon su ce maka kaza halal ko kaza haram, to ina ga wanda ba su ba? Babu wanda yake da wannan ikon. Shi yasa Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ya ce a hirkar ku wa kanku da kanku ka sassaba, ku rinka azarbabi da bakin ku, ku ce abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, alhalin Allah bai haramta ba. In kuka yi haka kun wa Allah ƙarya. To ko duk wanda yake wa Allah ƙarya ba zai taɓa samun rabo ba, ma'ana ba zai taɓa shiga aljanna ba. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Shehunnai suna da girma, suna da daraja, amma ta fuska halal da haram mu da su duk ɗaya ne, ba bambanci. Sahabbai suna da girma, suna da daraja, amma ta fuskar halal haram duk ɗaya muke da su. Ta maka wata ibada ba, kuma bai isa ya halatta maka wani haram ba, kuma bai isa ya halatta maka haramta maka wani halal ba. Amma yau zaka samu waɗansu da sunan biyayya ga shehunnansu sai su koma suna daina sallah, shehu ya lamunce masa. Su koma suna shan giya, shehu ya halatta musu. Su koma suna dukkan wani dangin ayyukansa, ba su ɗauki abin da annabawa suka zo da shi da mutunci ba. Amma a kan shehunnansu komai sai iya faruwa. Yanzu sai a zagi annabi bai dame su ba, amma a zagi shehi a sai sama da ƙasa ta tashi. Saboda me? Saboda su shehin a wajensu ya fi annabin, wal iyazu billah.
Da haka dai Ubangiji ya ce tabtagi maradata azwaji, kana yin haka dan neman yardar matayenka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wallahu, lallai Allah gafurun, mai gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai ne. Malai ce ai ridahunna, kana neman yardar su, ai la yanbaghi laka, abin nufi yin hakan bai dace da kai ba, an tashtagila bima yurdil khalqa, a ce ka shagaltu da wani abin da yake yardar da bayi ko yake burge su, fil la'iqi balil la'iqu, bal abin da yafi cancanta, anna azwajaka, cewa matayenka, wasa'iril khalqi, da sauran halittu, tas'afi ridaka, su bi son zuciyarka, ba kai ka bi son zuciyarsu ba. Ina fata an gane. Ma'ana abin da wannan yake nunawa, shi kullum babba shi ake bi, ba shi yake me ba bi ba. Uba ‘ya'yansa ne suke neman yardarsa da rarrashinsa, amma duk lokacin da uba ya sakaci, ya zama shi yake son ‘ya'yansa su yarda da shi, yake lallaba su, yake rarrashin su, to nan ma tsari na jagoranci ya lalace. Mace ita ya kamata ta bi mijinta ta nemi yardarsa, ba wai miji ya koma shi yake bin mace yana neman yardarta ba. In haka ta faru kuwa, to al'amari ya lalace. An gane ko? To da haka wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake so ya isar mana na sako a nan. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Abin nufi, duk da kayi hakan ba da izinin Allah ba, amma Allah ya yafe maka. Kamar yadda Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Ma'ana akwai abin da manzo Allah yakan yi bisa ga ijtihadi, kuma in ya zamo khilaful aula, haka malamai suke ce masa, kamar ga mai kyau ga mafi kyau. To a ka'idar Allah shi annabi babba ne, kamata yayi mai mafi kyau, domin babba sai babba. To idan annabi yayi ijtihadi, a madadin yayi mafi kyau sai yayi mai kyau, to Allah yakan yi masa faɗa, dan me za ka yi mai kyau ka bar mafi kyau? Wannan misalai ne da dama a cikin Alkur'ani. Shine abin da ake kira da khilaful aula. Imamu Shafi ya ce wasu hukunce hukunce manzo Allah yakan yi su bisa ga ijtihadi. To in yayi ijtihadin yayi kuskure a ijtihadin, yayi khilaful aula, to sai Allah ya masa faɗa ya ce ba wanne ya kamata kai ba, wancan ya kamata kai. Yadda abin zai fito mana fili, ba zan buga misali dan ku gane. Yanzu idan kai ka fito titin unguwarku ba hula, ba wanda zai ji wani abu. Amma yanzu a ga liman ya fito ba hula, yaya? Sai ta mamaki. To ba liman ba, yanzu a ce sarki da ya saba fitowa da rawani mai ƙaho, yau sai sarki ya fito fili da hula mai haɓaka, ya za a gani? To haka ne, girma girma ne, matsayi matsayi ne. Akwai abin da in wani yayi yayi daidai, amma akwai abin da in wani yayi shi matsayinsa ya fi wannan. Yanzu ko magana ce, akwai wacce in wani yayi daidai ce a wajensa, amma in wani yayi fa sai a ji yayi tsaraici, ya kamar wani a ce zai faɗi kaza. To haka Allah ya bayi, bayi ba ɗaya suke ba, kowa da irin daraja da martabar da Allah ya bashi. Daidan wani karkacewa wani, inda wani yayi rawa ya samu kuɗi, wani in yayi sai ya sha duka. To haka ka'idar rayuwa take. Wannan abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, inda wani ne ba shi ba yayi, yabansa ma za a yi. Amma da yake shi ya girma haka, da yayi sai aka ce ba wannan ya kamata kai ba, na saman za ka yi. Shine abin da ake cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Abin da na nesa yayi ya samu girma, to na kusa in yayi sai ai masa faɗa. Mukan buga misali dan a daɗa fahimta. Yanzu idan kaga mutum yana gaida sarki da haka, to ba na kusa da shi ba ne, ba ɗan gida ba ne, ba ɗan fada ba ne. Ƴan gidan sarki ba sa gaida sarki da haka. Ya suke yi? Zama suke su yi gwafe su kifa kai. To wannan su ita ce gaisuwarsu. Amma yanzu da sarki zai zo wucewa nan, mu duk mu tashi mu yi masa haka, to mun girmama sarki. Amma sarkin dogarai in yi wa sarki haka, in ya koma sai an sa shi a gadirum. Sarki ya fi ƙarfin wannan a wajenka. An fahimci wannan? To haka annabawan Allah, akwai abin da su a wajen Allah shine matsayinsu, wanda bai kai su ba kuma bai kai haka ba. In yayi ƙasa da haka ba laifi ba ne ba. Yanzu kai dan baka yi sallar dare ba, ina ruwan wani da kai? Kai ta baccinka, ka dai asarar lada. Amma annabi fa, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu malamai suka ce shi qiyamul layla a cikin haƙƙin sa wajibi ne, amma ga haƙƙin al'umma wannan ba wajibi ba ne, domin shi ya riga ya gama farilla. Amma kai ku har yanzu kuna ta ja'in ja da farilla. Azhar nan ta wuce maka ka samu biyu, isha nan sai a tahiyar ƙarshe zaka zo. Da haka ake ta gwagwagwa. Amma su annabawa sun wuce wannan tintin tale-tale. Ina fata an gane. To amma duk da haka Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ma'ana dai an yafe maka wannan abu, maganar ta wuce.
Duk da cewa an yi hannunka mai sanda, an yi tsokaci dan kai dan kuma al'ummarka waɗanda za su zo baya. Ubangiji ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, hakika Allah ya farlanta muku warware rantsa-rantsanku. Ma'ana annabi abin da ya faɗa kamar a matsayin rantsuwa yake. To ka'ida idan mutum ya ce ba zai yi abu ba sai ya dawo zai yi, kamar ya rantse, to kaga sai ya yi kafarar rantsuwa. Shine Allah ya ce ku sani Allah ya halatta muku warware rantsa-rantsanku. Ko shi annabi ya rantsuwa zai warware sai ya yi kafara. Ko kai kai rantsuwa ba za ka yi abin ba, ko ka ce za ka yi kuma ba ka yi ba, to fa sai ka yi kafarar rantsuwa. Shine Allah ya ce ai ga hanya ga mafita. Shine in rantsuwa ma ka yi, to ka dawo ka warware rantsuwar, ka yi kafara, ka ci gaba da aikata abin da shine daidai. Da haka ko da namiji ya rantse wa matarsa cewa ai wallahi ba zan yi kaza ba, to rantsuwar dai tana nan, amma in kazan halal ne ka je kai kayan ka, sai dai sai kai kafarar rantsuwa. Kasa akwai masu sabon aure, masu giggiwa soyayya, wani lokacin da yake zuwa zance ya rantse mata ai wallahi daga ke shi kenan an rufe ƙofa, ai ke end of discussion ce. Bai san ku akwai continuous discussion ba, za a zo a dora. Final discussion ce, nan ku akwai continuous discussion. To idan ma ka rantse mata ai ba za ka yi aure ba, to ai aure halal ne, da ba a yi kayi ita ai nata. Da daka da an yi kwana biyu kaga wata za ka ƙara, dan ta zo ta ce ka yi rantsuwa, sai ka ce to zan yi kafara. Ko ba haka ba? Kuma kar ka zo kana to ai kuma na rantsewa wance, ana kafara. Yi kafara sai ka kawo ta biyu. Domin in wance da ka aure ta, ka aure ta ne dan ka samu natsuwa, to ai biyu ta fi ɗaya. In ka ƙaro ta biyu sai ka ƙara samun me? Natsuwar. In ka aure ta ne dan ta taimake ka, to taimakon biyu ya fi taimakon ɗaya. In ka ƙaro wata sai ta ƙara taimakon ka. In ka aure ta ne dan ku gina zuri'a mai albarka da kaza da kaza a samu tarbiyya, in an ƙaro ta sai a ƙara. Da haka dai kada mu yadda mata su tsare mu da wasu rantsa-rantsa ko alƙawarurruka. A'a, ko mun rantse musu ko mun musu alƙawari, a nan muna iya karya wannan alƙawari, muna iya rusa shi, amma sai mu kafara, sai mu aikata abin da Allah ya halatta mana. Ina fata an gane. Domin in zaka biye son zuciyar mata, to zaka sha mamaki, abubuwa da yawa za su yi ta faruwa. Su akan son zuciyarsu ba su yadda ba kowa ma a duniya kar ta yi aure in su sun yi. Mace in ba ta yi aure ba ne za ta baka tausayi. Ita ce zuwa wajen wannan ai mana addu'a, a sa ma addu'a, ita ce bin lailatul qadari, ita ce sallar tarawihi, ita ce kaza, duk na neman aure ne. Amma da ta samu ta shiga kuma ta samu gindin zama, to ba ta so wata ta shigo. Ta manta ita lokacin da hankalinta ya ki kwanciya tana neman mijin. Yanzu a wajenta ka hankalin kowa ma ya kwanta tunda nata ya kwanta. Saboda tsabar son zuciya. Wata mata za ta ce, in ka ce to ai taimakon da ce, to ba wanda zai yi taimakon sai kai. Lokacin da kwa kai zaka aure ta fa, ta yadda naka taimakon yana da amfani, amma yanzu karye amfani a wajen kowa tunda ita ta samu. Wannan son zuciya ne na iyayenmu mata, sai dai a ba su haƙuri, ba za a biye musu ba, a rarrashe su gwargwadon iko, amma ai abin da yake shine daidai. Yanzu banda son zuciya irin naki, ke kin haifi 'ya'ya mata dozin ɗaya, ke kuma kin ce daga ke kar a ɗauki kowa, to ke ma yanzu in an zo aka ɗauki ɗaya, 11 a kai su ina? Sai ku dafa ku cinye. Amma wata saboda son zuciyarta wallahi ta yadda 'ya'yan nata su zauna ba auren, inda ita mijin nata ba zai ƙara mata kishiya ba. Kaga tsabar ɓacewar basira da ɓacewar tunani. Ko dabba takan haƙura da buƙatar ta don buƙatar 'ya'yanta. Ba ka ganin dabba wani lokaci kaza nan in ta tona rami ta ga ƙwayar hatsin da ke ciki bai wuce 'ya'yanta su ci ba, sai ta ɗaga kai ta ba su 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 ci. In ruwa zai sauko, kaza ta yadda ta baza fuka-fukanta, ita ruwan ya dake ta, 'ya'yanta su yi me? Su shiga. Amma mace in hankalinta ya rufe, tunaninta ya toshe akan kishi, tana yadda da 'ya'yanta su shiga bala'i, ita ta tsira. 'Ya'yanta kar su aure in dai ita ta yi, in dai dan a ƙara mata ne, to ita ta yadda ko natan ka a aura. In ban da mata, kai in ka ƙara aure uwarka murna take yi, ka girma. Amma ranar da za a ƙara wa ‘yarta ƙanwarka kishiya, tana cikin masu baƙin ciki. In so suke karɓa murna suke, suke bayarwa murna suke, amma su karɓi na wani baƙin ciki suke. Kuma ka ce za ka biye wa son zuciya irin waɗannan?
Sai dai a rarrashe su dan a zauna lafiya, amma kada a ƙi yin abin da Allah ya ce a yi. Ana bani labari wata al'ada mai kyau a gidan sarakai. A gidan sarakai mace ba ta kishi. Abin nufi ba ta kishi irin wannan kishin na rashin hankali. Za a yi mata kishiya a ce ta yi ta da hankali, ta yi kuka, ta yi kaza, ta ki abinci, ba a yi a gidan sarakai. Saboda me? Saboda su sarakai sun koyar da 'ya'yansu wannan tarbiyyar. Har ma sukan ce 'yan ƙananan mutane ita take irin wannan. Saboda sarki daman ko da mata ɗaya ya hau karagar mulki sai ya yi me? Sai ya ƙara, sai ya ƙara. Kai banda ma huɗu, sarakai sai sun ƙara da me? Ƙwarƙwara. Wani sarkin zaka same shi matansa na aure huɗu, ƙwarƙwara kuma 50. To da wa zaki kishi? Da matan huɗu ko da wa'yancan 50 ɗin? Kaga wannan ma bata taso ba. Wargi ma waje ya samu. Da haka ba yadda za mu yi mu karya wannan ƙwarin in ba aure ake yi ba. Ga su nan, masha Allah tabarakallah, Allah ya azurta mu da su. Yanzu idan 11, 12, ƙarfe 1 ta yi, ka shigo garin Kano, ka hau manyan tituna, aka sako 'yan mata daga makaranta, sai ka ɗauka Kano kawai mata ne. Wai a yanzu ma, tun dama kuma haka abin yake. Tun ba makarantun kwana ma, Alhaji Mamman Shata yi wa Kano kirari, mai mata mai mota, tun jimin gari mai dala da Goron Dutse. Tun tun tale-tale Kano akwai yawan mata. To ballantana yanzu duniya tana ta karuwa, tana ta karuwa, tana ta karuwa. Maza suna raguwa, mata suna karuwa. Na gaya muku wannan, ku je ku bincika. Duk inda aka je maternity, ɗakin haihuwa, in dai an ce maka an yi haihuwa 10, to sai ka samu takwas mata ne, biyu ne maza. Ba a fiye haihuwan maza ba, mata aka fi me haihuwa. Kuma duk inda aka yi mutuwa, in dai an mutu 10, to za ka samu takwas maza ne suka mutu, biyu ne mata. Matan ba su fiye mutuwa da wuri ba, mazan sun fi mutuwa. Kuma ba a fiye haihuwan matan da yawa ba, a mazan da yawa ba, matan aka fi haifa. Kuma a haka a zura musu ido, sai sun zo ranar da suke in an yi fito na fito, wataran sun rarraɗe mu kuma fa. Allah ya sa mu dace. Mu tausaya musu, mu taimaka musu. Ita mace ba ta taɓa samun jin daɗi sai tana ƙarƙashin inuwan namiji. Haka Allah ya yi ta. Ita allo ce sai da jingina. Ko dai babanta ya kula da ita, ko ɗanta ya kula da ita, ko mijinta ya kula da ita. Amma mace a ce gashi tana zaman kanta, to al'amari ya lalace, ko mun wadatarta. Kuma mace in ta san kanta, da a ce ga babanta gwanda a ce gawa mijinta. Mace da a ce gashi ta yi wa kanta da kanta abu, gwanda ko mun gazawarsa a ce waye mata? Mijinta. Yanzu za ka iya samun mace hajiya mai kuɗi, amma da ta nuna wa ‘yan uwanta gwal na dubu kaza ta ce nata ne, ita ta siya, gwanda ta kawo ɗata ta ₦10 ta ce mijinta ne ya siyo mata, domin wannan ya fi kwarjini, ya fi ɗaukaka. Ku duba kissar na Hawwa'u da Annabi Adamu. Wai Adamu me shi a wajen Hawwa'u? Uba ne. Adamu shi ya haifi Hawwa'u, daga jikinsa aka cire ta. Amma tun daga Fatiha zuwa Nasu baka taɓa jin Allah ya ce Adamu ‘yar Hawwa'u ba, Hawwa'u ‘yar Adamu ba, sai dai a ce me? Matarsa. Saboda ita mace ka jingina ta ga mijinta ya fi mata ɗaukaka komin kasawarsa sama da ka jingina ta da ubanta ko sarki ne. To wannan daraja shine ba kwa so mata su samu, shine suke wa kansu da kansu bukulu. Kaga bai kamata ba. Ubangiji ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum, lalle Allah shine majibincin al'amarinku. Mala ya ce tahliluha bil kaffarati, warware rantsuwa ana yi ne ta hanyar kaffara al mazkura wacce an ambata fi suratul maida, a suratul maida, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana, har zuwa ƙarshe. Da haka duk mutumin da ya rantse cewa ba zai yi abu ba, alhalin wannan abun shi yafi alheri, to kada ya fake da rantsuwar, yayi kaffarar ta kawai ya zo ya aikata abin da yake na halal ko abin da yafi alkhairi. Kamar yadda manzo Allah ya ce yau sau da dama shi ma yakan rantse ba zai yi abu ba, sai daga baya kuma ya gane yin yafi rashin yin, ya ce sai ya yi kafara sai ya zo ya aikata. Malai ce wa minal aimani, yana daga cikin rantsa-rantse taharimul amati inda Shafi'i, mutum ya haramta wa kansa kuyangarsa a mazhabar Imamu Shafi'i. Wannan in zai dawo ya ci gaba da mu'amala da ita, to dole ne sai yayi kafarar rantsuwa. Wa amma inda Malik, amma wajen Imamu Malik in hakan ta faru, fala kafarata, babu wata kafara dan ya dawo ci gaba da saduwa da matarsa, illa fil yamini billahi, sai dai fa in ya hada da rantsewa da Allah, fil birri, wajen aikin Nagarta, awil hinsi, ko kuma wajen janyewa ga biran aikata wani abun na alkhairi. To sai malamai suka tattauna, shin annabi a nan da zai dawo ya ci gaba da mu'amala aure da Nana Mariyatul Qibtiyya, tunda Allah ya ce masa kai ya haramta, ya dawo ya ci gaba, to shin da ya dawo din shi ma yayi kafarar rantsuwa ko bai ba? Shine malai ya ce wa hal kaffara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam? To shi ma annabin yayi kafara? Qala Muqatil, Muqatil ibn Hayyan ya ce a ataqa, annabi yayi kafara, kuma kafarar da yayi yan tabaiwa yayi fi taharimi Mariya, a sanadiyar wannan haramtawa kansa da yayi na Mariyatul Qibtiyya. Wa huwa al-asahhu indi. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce wannan zance shi yafi inganci ni a wajena, ma'ana cewa annabi shi ma yayi kafara. Yace li annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin hakika annabi sallallahu alaihi wasallam, wa in kana maghfuran lahu, duk da Allah ya ce ya gafarta masa, domin ya ce wallahu ghafurur rahim, ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, kuma ya ce li yaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yace fa huwa mukallafun li yuqtada bihi, duk da haka shi an dora masa nauyin ya bi shari'a dan al'ummarsa ta koyi da shi. Da haka wannan shine asali kuma wannan shine zahiri. Wallahu, lalle Allah, maulakum, shine majibincin al'amarinku, ai nasirukum, mai taimakonku, wa huwa al-alimul Hakim, kuma shi Allah masani ne sannan kuma mai hikima ne. Da haka duk abin da Allah ya shar'anta akwai hikima a cikinsa, duk abin da Allah ya faɗa akwai ilimi a cikinsa. An gane ko? Saboda lokaci ya ja sai mu tsaya a nan. In Allah madaukin sarki ya kai mu sai mu tashi aya ta 3. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.